Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mata Iyayenmu. Shirin Mata Iyayenmu shiri ne da aka ƙirƙire shi domin ya ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da ku masu kallon mu ta hanyar gayyato mata waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suke kan fuskanta ko kuma suka fara fuskanta, har ma da nasarorin da suka samu domin cimma wata manufa a rayuwarsu. Sunana Zainab Muhammad Sani, kuma ni zan gabatar da wannan shiri da yardar Allah. Kamar kullum dai, yau ma shirin namu na Mata Iyayenmu ya karɓi baƙuncin Malama Wasila Ibrahim, wadda ita ce baƙuwar tamu ta wannan mako, inda za mu tattauna da ita akan matsalolin da mata ke fuskanta, musamman idan aka ce sun rabu da abokanan zamansu. Malama Wasila, barkanki da shigowa cikin shirin namu.
Barkanmu dai, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Wasila Ibrahim.
To Malama Wasila, barkanki da shigowa.
Yawwa.
Malama Wasila, ya zaki bayyana rayuwar zawarci?
To, rayuwar zawarci wata ƙalubale ce wanda mu mata muke fuskanta.
Na'am.
Kamar ni zan ba da misali a karan kaina, a kan ni da tsohon mijina. Gaskiya mun yi aure, mun gina rayuwarmu cikin jin daɗi don shekarar mu 8 da shi.
Na'am. Na'am.
Ban taɓa tsammanin za mu rabu ba. Don ko a lokacin muke saurayi da budurwa, mun ce har abada, har sai mutuwa sannan za mu rabu. Mutuwa ce za ta raba mu. To amma ƙaddarar ka ce, ba yanda za ka yi.
Na'am.
Dole ka anshe shi a lokacin da ya zo, dole ka anshe shi kuma kai godiya ga Allah. Gaskiya rayuwar zawarci a lokacin yanzu ba daɗi.
Na'am.
Sabida na yi soyayya da mijina shekarar mu 8, mun zauna ba faɗa ba komai. To iyaye ne kawai suka shiga tsakani har suka raba mu.
Na'am.
Don a lokacin da mijina ya ce ya sake ni, gaskiya ban ji da daɗi ba.
Na'am.
Sabida na girgiza. Na girgiza in kira mahaifiyata, na ce mata mijina ya sake ni, da gaske ne?
Na'am.
Sai ta ce da gaske ne. In kira shi, in ƙara kiran shi, na yi kuka, na yi ciwo.
Sarki.
Na ji ba daɗi, na ji ba daɗi. To da na zauna na ga ina son in fita hayyacina, na zo na yi tunani, na ce na rabu ma da mahaifina wanda ya kawo ni duniya, to me yasa shi wannan yau a ce mun rabu ba zan ɗau ƙaddara ba? To dole haka na ɗau ƙaddara, na zo ina salloli, ina gaya wa Allah, Allah ya kawo min mafita. To da kaɗan da kaɗan har Allah ya zo sanyaya min zuciyata, na zo Ya sa min tawakkali a ciki, sannan na zo na rungume ta.
Ya sa miki tawakkali.
Gaskiya babu daɗi.
To Malama Wasila, a ganin ki me yasa ake yawan samun rabe-raben aure?
Gaskiya yawan samun rabe-raben aure a zamani na yanzu.
Na'am.
Lokaci ne yanzu da ya zo matan ba su da haƙuri, mazan ma ba su da haƙuri.
Haka ne.
To yanzu namiji zai ce yi,
Mace ta kasa yi.
Ta kasa yi.
Na'am.
Ita ya ce bari, ki ce ke ba za ki bari ba, kina ganin yanzu kin isa, kin kai level, kin shigo cikin gidan shi ne, sai abin da kika ga dama za ki yi, sabida a lokacin ki yanzu kike. Kin haifar mishi ƴaƴa, ke ce cin shi, zai kawo miki abu ki girka, ke ne kazan shi, ke ne kazan shi, yanzu har ke kin isa ki ce ki gaya mishi a'a ke fa ba za ki ba, ke kin isa.
Kina ganin kin zama ogan kanki.
Kina ganin kin haifar mishi. To ba yanda zai yi, ba yanda zai yi da ke.
Dole ba yanda zai yi da ke.
To dole haka ki ce ke fa yanzu a isan ki kike. To ba yanda zai yi da ke, to sai yasa yanzu abin da yake kawo rabe-raben auren kenan. Mu mata yanzu ba mu da haƙuri, su ma mazan yanzu mistake kaɗan za ki yi su ce miki tafi. Yanzu to yanzu matan ne yanzu ba haƙuri. Kina ganin kamar ke yanzu kin isa, ba yanda za a iya da ke. Tunda yanzu ya auro ki ya ajiye ki, kin haifar mishi ƴaƴa, ya kawo ki girka ko ki yi kaza ki yi kaza, ke ce can ke ce can, to kina ganin yanzu kin isa. Ke kin zama matan gida, ke ga ki wata hajiya. Eh to kin gani, to kuma shi ma duk yana cikin ƙaddaran mu. To shine abin da yasa kenan yanzu saki yayi yawa. Idan Allah ya ƙaddara maka, ba yanda za ka yi. Dole ne wannan ƙaddaran mai kyau da mara kyau dole ne mutum ya fuskance shi.
Fuskance shi. Na'am. To yanzu Malama Wasila, ya kike gudanar da rayuwarki a wannan yanayi?
To yanzu a wannan yanayi yanda nake gudanar da rayuwana shine abin da na A gaba in ga na haddace Alƙur'ani. Dama a lokacin kafin in yi auren ban haddace ba. To yanzu tunda muka rabu da mijina, abin da na fuskanta kawai shine yanzu in haddace Alƙur'ani, ina zuwa islamiyya, in na je na dawo sai in ci gaba da ayyukan gida, ina taya mahaifiyata wasu aikace-aikace. In na gama in zo abin da aka koya mana a makaranta in ɗaura shi, sai kuma irin ƙananan sana'o'i. Kin san mu zaurawa ba za ki raba mu irin da ƙananan sana'o'i ba. To shine kawai yanzu abin da na fuskanta. Har Allah ya kawo lokacin kuma da zan samu wanda zai zo mu fahimta juna har mu yi aure. Kuma ina sa ran in yi aure yanzu har abadan abadina, har mutuwa na. Burina kenan. Kuma Allah ya ban miji na gari wanda zai jure da abubuwa na, ni ma zan jure Da nashi.
da nashi. Haka yake.
Fata na kenan.
To Malama Wasila, wani shawara zaki ba wa mata waɗanda suke fuskantar ƙalubale, tozarci, cin zarafi da kuma wulaƙanci daga abokanan zaman su?
To yanzu fa namiji zai zo ya ce a gidanku ba dama, ya ganki a hanya, "I love you, haba my sweetie na, haba kaza ta, haba kaza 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 ta." Amma sai yanzu an yi auren, duk soyayyan da aka yi kuma a waje, yanzu a ce mata ta ciki ita ce abin tozartawa da wulaƙantawa. Yanzu ba tausayi, duk tausayin yanzu an gama shi a waje kenan. A'a, to a zo gida, in aka zo gida ai abin da aka yi a waje ya kamata shi ne za a nuna a cikin gida, ya fi ma na waje. Ka mai da ita jaririya. Ka gane, mu mace, mu mata an ce mu dole za mu bi ku. Shi yasa in kuka aure mu, tun a lokacin za a ce yanzu fa ba soyayya, haƙuri ne. To haƙurin ne har yake sa mu a yi auren a hayayyafa. Amma yanzu namiji sai ya buɗe baki, a'a kazanki, baki da tarbiyya, baki da kaza, baki da kaza, baki da kaza. Ya kamata ya dinga sassautawa, ya dinga sassautawa. Ta wanda ake tozartawa, don Allah su ci gaba da haƙuri. Duniyan nan ba komai a cikinta sai ruɗani. Su ci gaba da haƙuri, suna gaya wa Allah, suna tashi cikin dare suna gaya wa Allah. Don yanzu ‘yan mata ga su nan a zube, zaurawan mu ma ga mu nan a zube. Don Allah don Annabi su riƙe mazajen su, duk abin da mazajen su ce su yi. In sun in ƙaddaran ki ne za ki zauna, sai ki ga har kun zauna har ƙarshen rayuwa. Ko ba in abun nan, in akwai rabuwa za a rabu yanzu ki fito ta yaya? Ko wannan gurin aka barki ma da gurin abinci, an barki da wahala. Kuma yanzu maza abin da suke, su ce ba za su riƙe ba, barin ma in kina da kishiya. Sai ce fa ba za fa ta riƙe ba, ke ce za ki zo ki riƙe. To shi kuma yanzu miji a ɗauke shi a kai, ya ce to kin tafi da 'ya'ya, kin je kin samu uwarki tana da ƙaramin ƙarfi. Shi kuma yanzu ya ce a'a to a wata za a dinga yi. Wani lokacin ma ba zai kawo ba. To a lokacin ke kuma zaki a tunanin yaya ki bi mazan ne ko kuma ki zauna ne? Yanzu fa abin ne gashi nan kawai yanzu.
Sana'o'in ba ci suka cika ba.
Ba abin nan ba. Kawai yanzu mazan da suke zuwa mana mu zaurawa, zo ne fa a ɗanɗana. A baki ƴar dubu, wani ma 500 zai baki. Wallahi zai baki 500 ya ce gashi. An wuce gurin. Eh to kai ma ka je ka ɗara, ni ma bari in je in ɗana. Dan Allah zaurawa, dan Allah dan Annabi mu zaurawa, mu sa hankalinmu a gaba, mu san me muke yi. Dan Allah mu san me muke yi. Rabuwar aure ba wai hauka ba ne. Ba wai an ce mutum ya rabu da ke ba. Yes, ai ana so ci gaba ake so. Ci gaba, kar ki ci baya. Ya kamata a ce ma in kun rabu da mijinki, ya zama ki ci gaba ne ba ci baya ba. Dan in ya ganki a hanya ma ya rasa gane ki. Ya ce wacce ne? Eh, wurin wance ce? Wance ce ko? Amma ki ga wasu a wulaƙance, a gantale, suna nan suna bi. Wasu abin da suka zo za suka tarar ba za su iya haƙuri. Kin gane? To a nan fa za a samu wannan ya zo, wannan to kin ba wannan, shi ma in abokin shi ne ya sun kun haɗu a hanya, to kai ma je ka ɗana. Amma in kin kama kanki, kin sa sana'anki a gaba, kin sa karatunki ne, in kin sana'a ne kin tafi, in kuma karatunki ne kin tafi, za ki ga sai Allah ma ya shige miki gaba.
To Malama Wasila. Shi wani jan hankali zaki wa mata waɗanda suke zaune da mazajen su lafiya a gidan auren su?
To zan ce musu a ci gaba da soyayya, a ci gaba da haƙuri har ƙarshen rayuwa. Dan yanzu in ma kina ƙoƙarin ki fito ne, wallahi rayuwar nan ba komai a cikinta in kika fito. Wallahi tallahi sai kin gwammaci cewa Ki zauna a cikin gidanki, don gidanki da gidanki ne. Ki abin da kike so a cikin gidanki, ba mai takura miki. Amma kina fitowa, kina dosa ma gidan iyayenki, za a ce zauna can, kar ki taɓa can. Za ki ga abubuwa, raini ya shiga tsakani. Yanzu da da kike gida ana ta tausayin ki, ana ririta ki fito, yanzu kina dawowa ba wannan. Za a ce fa ke ma yanzu za ki canza ci da kanki ne.
Tabbas.
To ta yaya za ki yi? Kawai duk abin da namiji ya yi ki shanye. Kin gani ki gani, in kin gani ki ƙi gani, in kin ji ki ƙi ji.
Wato ki zama kurma, ki zama makauniya.
Ki zama kurma, ki zama makauniya. Dan Allah wanda suke cikin gidan aure, saura su yawa, mata su yi yawa.
Tabbas.
Dan Allah dan Annabi ayi haƙuri, a jajirce.
To su kuma zaurawan, wani ƙara jan hankali zaki musu?
Zaurawa kuma ku san me kuke yi. Dan Allah ku san yanzu wanda zai zo muku da aure. Ku san wanda zai zo muku da aure, kuma ku san wanda ba zai zo da lalata ne. Dan Allah zaurawa ku kiyaye. Ba kowane ke in kin sha wahala ki ce in kin fito gidan mijinki zaki ji daɗi ba. In Allah ya baki zai baki da iyawanki ne can ki je ki sai ki ga Allah yana kawo miki wasu mugayen ɓata gari su ta ɓata ki. Amma in kin kama kanki za ki ga farar ɗaya Allah zai kawo miki wanda zai ji kanki, ya yi tausayin iyayenki, sai ki ce ma kuna da kika fito ki aure a cikin gidan.
To muna godiya sosai Malama Wasila, mun gode sosai da amsa gayyatar mu, da fatan kuma idan muka fara aika da goron gayyatar mu zaki amsa.
To na gode ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, laifin daɗi aka ce karewa. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na mata iyayenmu na wannan mako. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, sai shugaban shirin Aliyu Usaini Badiko, ni da na gabatar Zainab Muhammad Sani nake cewa tara da mu a wani makon.